Kuma in ka dubi mahaifiyar shi kansa Yazidu ɗin, wato matar Mu'awiya, an ce bayan aurenta da Mu'awiya yi a Sham, a Damascus, ita tana cikin wani ƙauye ne dama a Syria, kusa da Homs. A nan ya je aure cikin wani ƙauye. Da ta zo ta kai ta ba ta iya zaman gari ba, ba ta iya zaman cikin Damascus ba, ba su fi shekara ɗaya tare da Mu'awiya ba, ta bar shi ta koma garinsu. To lokacin malaman tarihi sun rabu biyu, suka ce ta tafi da Yazidu yana jariri a hannunta. Wasu suka ce a'a, da cikin Yazidu ta koma cikin wannan ƙauyen. Alayi hal, a can ta tarbiyyantar da Yazidu a ƙauyen, kuma ƙauyen an san cewa asalin mutanen da ke rayuwa a ƙauyen mafi yawansu suna da kalca ne, al'adu ne da su irin na addinin da suke bi a wannan ƙauyen, addinin Kirista. Kuma har yanzu irin wannan ɗabi'un suna nan. Saboda haka Yazidu ya tashi a irin wannan rayuwar ta mutanen wannan gari, wanda wannan ƙauye, wanda duk rayuwarsu da tarbiyyarsu ta mutane ne wanda suke bin a irin haluluka irin na Kirista, ba a ainihin ɗabi'u irin musulmai ba. Saboda haka ɗabi'unsa ya yi al'amuran wannan ƙauye na mahaifiyarsa mai suna Mausun ya yi masa tasiri shi Yazid bin Muawiya. Shi sa ga duk rayuwarsa karnuka tare da kare, sai biri, sai ya haɗa doki, ya haɗa kare da zakara suna rigingimu, ya shiga ya tafi farauta, ya nan babu addini, babu karatu, babu ilimi. Rana tsaka mahaifinsa Mu'awiya ya zo ya allantar da shi, ya ɗora shi ya zama halifa akan mutane. To wannan a taƙaice shi ne fa Yazid bin Muawiya ga wanda bai san shi ba. Saboda haka idan muna magana dangane da me ya faru a Karbala, ko kuma wani abu na fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya tsakanin Imam Hussein alaihi salam da Yazid bin Muawiya, ya kamata mu san wane ne Yazid bin Muawiya nan, kamar yadda muka san waye Hussein bin Ali. Saboda haka kamar ba wai lalle kurin ba sanin wannan waye wannan waye ba, hatta ɗabi'unsu, hatta tarbiyyarsu, hatta yadda suka samo tarbiyya daga wa. Duk halifofi guda uku, Abubakar da Umar da Usman, duk gaba ɗayansu suna girmama Imam Hussein saboda irin ɗaukaka shi da girmama shi da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi. Manzo ko sallah yake, Imam Hussein ya zo ya hau kan wuyan annabi, annabi baya ɗaukan Hussein daga wuyansa ya sa shi gefe, sai ya daɗe a sujjada saboda Hussein yana kan wuyansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Rasulullah, ka dubi inda manzo yake girmama Hussein. Amma wai Yazidu ɗin nan, jikan mace mai cin hanta Hindu, shine ya zo ya sa aka kashe wannan bawan Allah. To ala hal, abin da nake so nuna mana shine cewa a taƙaice zuwa yanzu, zuwa wannan guri da na tsaya a yanzu, idan ma mutum ya tuntuntuni ya kwatanta waye Hussein, sannan ya ɗauko ya kwatanta waye Yazidu. Wannan Yazidu sashi a hannun hagu, ka ɗauko Hussein ka sashi a hannun dama. To ka gama ne wani irin zalunci ne ya kasance wannan da irin wannan iyaye da irin wannan tarbiyya ya ɗauki wani abu na allantuwa har ya kai shi ga ɗaukan hanya fanɗararriya ya sa aka zo aka kashe wannan bawan Allah wanda yake ɗauki da wannan kaka nasa Rasulullah, wanda ke tafi da baba nasa Imam Ali alayhi salam, wanda yake ɗauki da ainihin gaba ɗayan tsatso tsarkakakke, wanda ya zo a cikin Ayoyin Qur'ani Allah subhanahu ta'ala ya yi ishara, ko a cikin aya ta mubahala muka gani inda Allah ta'ala ya umarci manzonsa da ya je ya yi mubahala tsineneniya da shi da Kirista na Najran, cewa ka je ka yi mubahala da su, idan mu ne akan gaskiya ko ku ne akan gaskiya, to mu sanya la'anar Allah tsakanin duk wanda yake ƙarya tsakanin mu da ku. Allah ya ce to ka ce ka kirawo kai kanka da matayenku da 'ya'yanku ku je wannan guri. Amma me muka gani? Me tarihi ya rubuta? Tarihi ya rubuta lokacin da manzo zai tafi gurin da Allah ya umarce shi ya je ya yi fito na fito da waɗannan mutane, Allah cewa ya ka ce mu zo mu kirawo kawukanmu da matayenmu da 'ya'yayenmu, sannan mu sanya la'ana akan duk mai ƙarya tsakanin mu da ku. Amma da manzo zai tafi, kawukansu aka ce an kusana, sai ya kirawo kansa, ya kirawo Aliyu bin Abi Talib alaihi salam. Nisa'ana, matayenmu, sai aka ga ya ɗauko Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da ita ya tafi. Bai kirawo ɗaya daga cikin matayensa ba, sai ya kirawo Fatimatu Zahra. Nisa'ana Allah ya ce a Qur'ani cikin suratul Ahzab. Abuna'ana kuma da aka ce abuna'ana wa abuna'akum, abuna'ana ɗin nan sai aka ga manzo ya kirawo Hassan da Hussein, bai kirawo waɗansu ba in ba su ba, ya taho tare da su. Amma wai wannan Hussein ɗin shine Yazid ɗan Muawiya la'ananne ya sa aka je aka kashe shi. La'anatullah alal qaumin zalimin. To wannan kenan ga wanda yake son ya san waye Yazid.